Assalamu alaikum. Kuskuren da mutanen mu ke samu wajen yin P2P, ko su je a ƙi tura masu dala, ko kuma su je su yi ta fama a ƙi wannan ɗinsu. Abin da za ka yi shi ne, idan kana nan kamar haka ka shiga wajen P2P, to ba buy za ka shiga ba. In dai sai da dala za ka yi, ba buy za ka shiga ba, sell za ka yi. Sell nan gurin kenan. Kai ne idan za ka siya shi ne za ka shiga buy. Ka shiga ka tura mai account number, ya turo ma account number, ka tura mai naira, shi kuma ya tura ma dala. Kun gane? Haka ake yi. Nan kuma selling, za ka taɓa selling kamar haka, kai kenan. To abin da mutane ba su gane ba a nan shi ne, shi wannan TK ɗin nan, shi yana siye ₦1,988.93. To dole quantity amount ɗin shi dole sai ta kai $100, dole sai dalarka, yawan dalarka ya kai $100 sannan zai iya siye wannan farashin. Ka gane? To ku kuma dalar ku bai kai ₦100 ba, sai ku yi ta taɓa sell, ku yi ta taɓa sell. Matsalar da ake fuskanta kenan. Kun gane? Sannan wannan za ka ga shi dole sai dalarka ta kai dala 50,000 sannan zai iya siye shi ma haka wannan. Ga Zunnurain, shi ma dole sai ta kai $50,000 sannan zai iya siye quantity USDT. Kun gani? Sannan zai iya siye, yana siye iya adadin da yake iya siye kenan. Shi ma wannan iya adadin da zai iya siye kenan. Wannan ma shi ma adadin da zai iya siye kenan. Kun gane? To amount, shi kuma wannan amount ɗin shi, darajar kasuwar da ya fara, in dai ya zan maku bayanin wannan, dole wannan ya kasance kuɗin da za ku yi kasuwa da shi na Najeriya ya kasance daga kan ₦450 ya fara kasuwar shi zuwa miliyan 23. Kun gane? Wannan ma haka, daga kan naira, shi kuma wannan daga kan miliyan 3 zuwa miliyan 23. Kun gane? In dai kuɗinka ba su kai darajar, in dai dalarka ba ta kai darajar ₦3,500,000 ba, to ba zai yi kasuwa da kai ba. To shi yasa mutane suke samun matsala a nan. Wannan ma ka ga daga miliyan 3 zuwa miliyan 23. Kun gane? To abin da za ka yi shi ne, kai ba za ka tsaya bin wannan process ɗin ba, sai ka danna inda aka rubuta amount ɗin nan. Ga wani guri nan da aka rubuta amount, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, sai ka shiga gurin. Kana shiga, abin da za ka yi, sai ka rubuta 1,000 ko da 700. Kun gane? Kuɗin ya kasance dai ya fi kuɗin, kamar kuɗin dala 1 za ka rubuta, sai ka sa 1,700 misali. In ta kai 2,000, in ta kai kamar 1,600, ai da 800, sai ka sa 1,900. Ka gane? Idan ta kai ₦1,500, to da 600 za ka sa. Ya kasance kana ƙara ₦100 a sama misali, sai ka yi confirm kamar haka. To idan ka yi confirm, to kun ga masu siye. Wannan daga kan ₦450 ya fara zuwa miliyan 23. Wannan Mig Plus ɗin nan shi ma, shi kuma daga kan ₦500. To kun ga a haka shi ne za ka iya yin kasuwarka. Sai kuma wannan daga kan ₦1,000 zuwa 125. To abin da za ka yi kenan su anshe ka. Sai kuma nan ya kasance wanda za ka yi kasuwa da shi yana online. Sannan idan ka shiga kamar haka, misali ka shiga, to abin da za ka fara yi shi ne ka fara shiga nan gurin da aka rubuta transaction info ɗin nan. Ka shiga transaction info. Bayan ka shiga transaction info, ka duba ka ga completed order da ya yi guda nawa ce. Ka gani, ya yi order 1,800, ai da 183. Kun gani? A cikin kwana 30 kawai. Ga ya nan. Sai kuma complete Ryan win. Kun gani? Ga ya nan. Sai kuma waɗanda suka ji daɗin hulɗa da shi, a cikin 100 mutum 86 suka ji daɗin hulɗa da shi. Sai kuma mutum uku waɗanda ba su ji daɗi ba. To dalilin da ya sa, ƙila delay ya yi masu suka danna mai wannan jan. Ka gane? To abin da ake yi a nan gurin, sai ka kula da kyau ka ga da wannan good ɗin da wannan disliking ɗin, to wanne ne ya fi yawa? In wannan ya fi yawa sosai, Idan mutum uku gare zuwa biyu zuwa ɗaya zuwa huɗu, to sai ka yi kasuwa da shi. Amma idan ya haura biyar, shida, to ka haƙura da shi ka canza wani. Kun gane? To haka za ka yi kai kasuwa da mutum cikin kwanciyar hankali, ka cire dalarka. Sannan sai payment method nan gurin kenan. Nan gurin da farko za ka shiga, farko sai ka rubuta Opay. Na biyu kuma za ka ga sunanka ne. Na ƙasa kuma account number. Na huɗu kuma bank branch, sai ka sa sunan jiharka ko kuma ka sa Lagos. Idan kana kokwanto sai ka sa Lagos. Daga ƙarshe kuma sai ka rubuta sunan bankin da za ka yi amfani da shi again. Farko sunan banki, ƙarshe sunan banki. Haka zan gaya muku. Sannan sai wajen turawa, kana danna sell nan gurin sai ka jira, za ka ga wani time na reading a nan sama, wani time na reading. To wannan time ɗin dole sai ya kai minti 15. Idan bai saka ma kuɗi ba, order za ta yi cancel. To ka sa detail ba daidai ba kenan. Za ta yi cancel order. Kun gane? Sai ka je ka ga kuɗinka sun yi ƙememe a cikin Opay ko PalmPay ko ma wane wallet ne. Sai ka je ka ga kuɗinka sun yi ƙememe. Sai sun yi ƙememe sannan ka dawo ka yi wannan. Sannan ka dawo ka mai releasing. Da ka je ka ga kuɗinka sun sauka, to releasing za ka yi mai. Akwai wani releasing a nan gurin, nan side ɗin, to sai ka taɓa. Sai ka ga kuɗin, ina mai baku shawara, sai ka ga kuɗin sannan ka mai releasing. To sai ka taɓa releasing. To kana taɓa wannan releasing ɗin, za ka yi confirm. Akwai wani guri da aka rubuta confirm, confirm. To duk sai ka yi confirm. Idan ka yi confirm sai ka ƙara taɓa releasing. Kana taɓa releasing, idan PIN kake amfani da shi, password, za su ce ka sa password. Idan kuma Google Authenticator ne, dama dai dole sai ka sa Google Authenticator ɗin. To amma sai ka sa Google, sai ka shiga Google Authenticator ka ɗauko code ɗin sai ka sa, za ka ga ya wuce. To shi kenan ka tura mai dala. Saboda ba za su taɓa tura mai dala ba ba tare da ka yi wannan ba. Ba za su taɓa tura mai dala ba ba tare da ka yi releasing ba. Tunda hidimar ba yadda. To ga payment method nan gurin, dole sai kun fara sa shi. Sannan wajen tura dalai, ko guda nawa kake so nan gurin za ka rubuta ta. In dala 1 za ka cire, za ka sa dala 1. Idan kuma ta wuce ɗaya, za ka rubuta iya adadin dalar da kake buƙata ka ainifin tura mai. Idan duka kake so, ga all nan, sai ka taɓa all. Kun ga nan da yake ban da ko dala 1, ga nan abin da ta nuna mun. Na dai muku bayani ne saboda mutanenmu a ƙaru, ko ba haka ba? Sannan idan za ku iya ganin masu ko waya mai dawowa baya, kamar misali wannan na hito baya haka, ina cikin yin transaction sai ta hito baya. Kun san akwai wayar da ka yi abu wani ka shiga wani gurin za ta dawo baya. To abin da za ka yi shi nan ɓangaren kana shiga za ku ga ta dawo free haka. Ta dawo farko kamar haka. To abin da za ka yi, sai ka taɓa, sai ka koma kamar haka P2P inda za ka ci gaba da hulɗarka. Kana taɓa P2P sai ka tsaya, misali sai ka taɓa acknowledge. Misali idan sun baka haka, to sai ka shiga inda aka rubuta wannan alamar transaction history ne nan gurin. Nan gurin kada a mance, nan gurin ne, sai kai haka. Kana yin haka za ka jira ta buɗe. In bata buɗo ma ba, sai ka taɓa inda aka rubuta all. Ga wajen all nan gurin na yi muku alama, sai ka taɓa all. Kana taɓa all, ga nan order completed. Nan duk transaction ɗin da na yi ne nan gurin. Kun gani? Wannan transaction dalolin da na cire ne da na mutane da kuma trading ɗin da na yi a baya. To ka gani, kana son ka koma, sai ka duba ga wanne transaction kake yi a ciki, sai ka taɓa, ga nan completed, sai ka yi haka. Kana yin haka, to kun gani, kun ga yadda abun yake. Kun gani? Kun gani, ga nan transaction ɗin. To sai ka ci gaba. In releasing za ka yi, sai ka taɓa releasing. Kun gane? Akwai wayoyin da suke dawowa baya. Sannan ga contact baya, misali idan an ɗan samu missing ko wata matsala, za ka iya shiga ka mai magana. Kafin ma ka tura mai, ya kasance ka mai magana. Za ka ga ya ce, za ka ce mai online. In yana online shi kenan. Kun gane? Saboda gudun matsala ana yin haka. To haka za ka yi ka kai duk abin da ya dace a cikin wannan ɗinka a cikin Bybit. Sannan masu yin withdraw, ina daɗa jawo hankalinku akan, bara in nuna maku akan wannan, akan network ɗin Ton. Ton congestion yayi mai yawa. Sun yi magana congestion ya yi ma Ton yawa.
Bara ku gani, in rubuta TON, in rubuta USDT misali, USDT. Kun gani USDT? To bara ka ga, bari ku gani ɗin TON. Ina TON, ina TON? Oh, ga TON nan. Shi da yake free ne, ba charges. To kun gani, free ba charges network ɗin. To shi yasa congestion yayi mai yawa. Amma yanzu kun ga yanzu ba wani congestion ma, sun rage, sun gyara network ɗin. To sai a bi a hankali kafin a tura ma TON, don zai iya yin kwana 2 ba a yi dropping ɗin dollar ka ba idan za ka tura zuwa wani exchanger kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ka daure ka danna min liking. Na gode.